Garin mujahidai wanda suka ɗanɗana ma Bature kuɗa. Bature bai aje kafarsa nan garin ba sai da ya gane uwar ta haife shi. Saboda gari ne na masu jihadi wayanda suka tsaya kai da fata. Sai dai a shahada. To hakan kuwa aka yi. An yi shahada kamun Bature ya samu lagon wannan gari. Amma dai temporary, insha Allah zai tafi. Abin da ya ƙoƙarin turewa ɗin nan, insha Allah yana kan hanyar dawowa. Bi iznillahi ta'ala. Mun haɗu a wannan gari na Hadejia a yau a daidai wannan lokaci a irin wannan munasaba wadda al'ummanmu take rayarwa na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Duk da yake ba muna cikin Rabiul Awwal ba ne, muna cikin Rabiul Thani ne, kuma ma gashi yayi nisa. Amma mu a wajenmu muna ganin cewa kowane lokaci lokacin yin maulidi ne, saboda al'umma tana buƙatar ta ji tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Wane ne ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, da me ya zo mana da shi? Wannan yana da gayar muhimmanci. Saboda haka wannan kuma ba abu ne da za a yi rana ɗaya a ƙare ba. Kamar a ce misali ranar 12 ga wata, wanda shine ranar haihuwa ɗin ga mafi yawan mutane, ba wani abu ne da za a yi ran nan a ƙare kuma kowa ya san me aka yi. Amma a yi yau, a yi gobe, a yi jibi, a yi gata, wannan watan ya shige, wani watan ma ya zo ya shige, ana yi. Insha Allah ta'ala mutane da yawa za su fahimci wasu abubuwan da suka ɓoyar musu, abun da suka ya kamata su sani wanda ba su sani ba, lalle da yawa za su san shi dangane da wannan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan manzo wanda Allah ta'ala ya tanade shi, ya adana shi, ya zama shi ne annabin ƙarshe, manzan ƙarshe, saƙonsa kuma na ƙarshe, wanda ya bi shi, shi ya dace, wanda kuma bai bi wannan saƙon ba, to ba maganan ya jira wani sabon saƙo, domin an rufe ƙofa. Annabta ta ƙare, manzanci ya ƙare, babu sauran wani manzo daga wannan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka yana da kyau mutum ya fahimci saƙon, ya fahimci saƙon da manzo Allah ya zo da shi, don ya zama ya dace kuma ya yi nasara. Wannan a cikin dukkanin al'amuranmu. Alal misali, lokacin da manzon nan Allah ta'ala ya aiko shi, ya zo ya samu duniyar wannan lokaci a hargitse, duniyar Larabawa da duniyar sauran sassa na duniya a hargitse duniyar take baki ɗaya. Akwai wani littafi na Abul Hassan Annadawi, ana ce mashi ma za khasira al'alamu bin qita'il muslimi, abin da menene duniya ta yi hasara sakamakon durƙushewan al'ummar musulmi. To ya kawo wata magana a ciki, yana maganan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya iske komai ra'asan ala aqib, wato kaman saddaka. Ya zo ya iske duniya saddaka, wato kai ƙasa ƙafafu sama, ka san ko ba magana. Haka ya iske duniya kowane janibi, janibin rayuwa, janibin auratayya, janibin zamantakewa, janibin tattalin arziki, janibin mu'amala, kowane irin janibi ya zo ya iske abubuwa a hautsine. Al misali, Larabawa sun shahara da ƙin 'ya'ya mata, tun da yake idan mutum matarsa tana da ciki ta kusa haihuwa, saura kamar wata ɗaya ko biyu, zai je bayan ɗaki sai ya haƙa rami daidai inda za ta durƙusa ta haihu, kuma a cikin ramin za ta haihu. In ta haihu a cikin ramin, in namiji ne sai a ɗauko a wanke a gyara a yi ta murna, in kuma mace ne sai a bi da ƙasa a rufe. Wa idza bushira ahadun bil unsa dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhib yatawara min alqawm min su'i ma bushira bi ay yumsikuhu ala hun am yadsuhu fi turab. Wannan shine abin da Allah ta'ala ya faɗa.
Yace kuma wa idhal mawqudatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Mawquda shi ita ce wanda aka binne da rai. Za a zo a tambaye ta laifin me kika aka binne ki, wannan gobe kiyama kenan. Wato ya kai ma, wato in aka yi ma mutum albishir cewa an haifi ya mace a gidansa, to sai ya wuni ran nan baya walwala, ransa a ɓace, ya zama kuma baya wato ba, sam dai bai da walwala, kuma ransa a murtuke, ya kuma ci ya ta taraddudi, wannan yarinya ya riƙe ta haka na a walakance ne ko ya binne ta a cikin ƙasa da rai. Haka manzo Allah ya iske wannan yanayi din. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya iske ana abin da ake ce ma al-ghazu. Ghazu, al-ghazu shine matasa majiya ƙarfi za su yi runduna kamar mutum 10 ko 15, su hau dawakai su je su samu wata ƙabila a mazauninta, su farmake ta, su kwashe matan da yara, su kwashe dabbobi, su kashe na kashewa, su dawo suna tinƙaho a cikin gari ana jinjina musu, sai su, sai su. Wannan ya riga ya shahara, ya shahara a cikin Larabawa cewa ana kwana da takobi tsirara. Kowane mutum zai kwana da takobinsa a zare, in ya ji ihu ya fito. Suna da ƙa'ida wadda ba wanda ya canza musu, haka suka girma suka tashi suka gani. Almulku liman qahara, mulki na mai ƙarfi ne, wanda ke da ƙarfi shi ke da komai. Wa man lam yadur an hiyadhihi yuhaddam wa man lam yazlim nasa yuzlamu. Haka mawaƙin jahiliya ke cewa, wanda ke da kududdufi ko rafi ko wurin shan ruwa, idan bai tsara daidai wannan eriyan da ake shan ruwa din ba, to mutane za su zo su sha ruwan kuma su cike taukin, shi ya zama shi ya rasa. Saboda ka sai ce wa mallam ya zalimin nasu yuzlamu, kai ta kai ma wanda bai zalunci kowa ba shi za a zalunce shi. Saboda haka dole kai zalunci kawai, in ma baka yi zalunci ba za a zalunce ka. Sakamakon wannan kai ma dole ka zama azzalimi. Shine ɗabi'ar da manzo Allah ya iske a wannan lokacin. Wannan abun ba ta gyaruwa, tana ta tsuwa. Wa man lam yazlimin nas yuzlamu. Ya zo ya iske mutane suna israfi, barna wajen amfani da hankali. Suna amfani, suna wato ainihin a riƙe ga hannu, suna wato israfi da barna wajen amfani da hankali. Tun da ya zama na mutum zai je a bajau wurin caca kenan, a wurin caca zai kaɗar da matarsa, ma'ana wato ainihin ya sanya matarsa a matsayin kuɗi, kuma shikenan a ɗauke matan, shikenan ya dawo gida ba mata, ya kaɗar da ita a wurin caca. Haka kuma ya iske mutane suna shaye-shayen giyoyi, har ta kai ma ana ɗaukar mutum a unguwa ko a gari a kai shi bayan gari a yada shi, a ce wannan shan giya sai ya yi yawa, lalacewarsa ta yi yawa, sai can ka mutu saboda tsananin shan giya. Wannan Larabawa kenan. Ya iske kuma ana ɗaukar fansa idan wata ƙabila ta kashe ma wata ƙabila ɗanta, to za a shekara 50 ko 60 ana yaƙi ko fiye da haka. Manzo Allah ya zo ya iske yaƙin da ake ce ma Basus, harbu Basus. Basus wata mata ce, shi ne ake cewa yaƙin basasa in ji Bahaushe, amma Basus ɗin sunan mata ne, saboda ƙwan tsuntsuwa ko mu ce zabuwa misali ko wani mai kama da haka, da raƙumarta ta taka, shi kuma wani mai kazan ya halbi hantsan taguwan, taguwan ta mutu. Daga nan aka dinga zubar da jini kusan shekara 100 ana faɗa. Haka manzo Allah ya iske in faɗan ya lafa shekara 1 ko 2 ko 3 ko 10, sai kuma ya sake dawowa.
Haka ya iske Ausu da Khazraj suna faɗa. Allah ta'ala yana gaya mana: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمتي إخوانا. Ku tuna lokacin da kuke maƙiyan juna, Allah ya muku rahama ya kawo wannan manzo sallallahu alaihi wasallam, kuka wayi gari kuna ƴan uwan juna, kuka zama innamal mu'minuna ikhwa. Haka manzo Allah ya iske wannan yanayi. Wannan a tsukin Larabawa kenan, a tsukin Larabawa. Idan ka tafi gabacin duniya ko yammacin duniya, bari mu ce yammacin duniya yanzu tukun kamun mu je gabas. Mu ce yammacin duniya shine inda yanzu ake takama da da'awan wayewa. A wannan wajejen ya kasance ana shiga coci a zauna, a malaman coci suna tattaunawa akan cewa shin ita mace mutum ce ko kuma ba mutum ba ce. Ƙarshe dai aka yi ittifaki cewa eh, mutum ce, amma an yi ta ne kawai saboda buƙatar namiji, shikenan. Suna yin wani abin da ake ce ma annikahu biduta, wato aure, in aka auri mace to an sayar da ita kenan, saboda haka mijinta ma in ta yi masa laifi yana iya kashe ta ba komai. Zai in an auras to an saida, kamar an saida kenan, ta tafi kenan har abada ita da gidansu, ko me ke faruwa. Wanda shine yanayin su, ana ce mashi annikahu biduta. Ya zo ya iske gabacin irin wajen Asiya ɗin nan ana bautar gumaka, irin su India, irin su Thailand, da wannan yankuna ana bautar gumaka. Ba ma ta kai ana bautar gunki ba, ana sassaka al'aura irin ta namiji a zama ana bauta mata, ko al'aura na mace a zo ana bautawa, ana bauta mace, saboda lalacewar mutane da ɗin hiɗaɗi na hankali. Laraba sun zama suna sassaka gumaka, mutum zai sassaka gunki kuma ya durƙusa ya roƙi buƙata a wajen gunki ɗin, kuma yana da gunkinsa a aljihu. Wani kuma zai yi gunkinsa amma irin na alkaki ko cincin misali, sai jajjaba alkaki ko gunki a soya mashi shi, a zuba shuga da komi, in ya ji yunwa kuma ya cinye abinsa. Saboda wato yadda hankalin, yadda in ka lura irin yadda hankalin nasu yake, da hankalinsu da tunaninsu haka yake. In ka zo nan Afirka, mu ba a ma san da mu ba, mu ba a san da mu ba. Ba ko har yanzu akwai burbushi, ba komai sai tsafe-tsafe, sai maita, sai bori, sai tsimbirbira, sai gashi nan dai abubuwa wanda suke har da masu cin mutane. In mutum ya mutu a yanke, ko ya ɓace aka same shi, an kama an samu akuya, za a yanke a gashi a canye, shikenan. Wannan duniyar da muka sani kenan, banda duniyar nesa wadda yanzu a wannan zamanin yanzu ne muke sanin wasu ƙasashen ko dauloli nesa can. Wanzu saboda sadarwa muna iya ganin ƙasashen kamar satellite misali, kamar irin su daular Inka ko daular abin nan, daular Tsa ko dauloli daban-daban wanda aka yi a can baya. To sai aka ce wannan taruwar lalacewa ta kowane yanki, gabar da yamma, kudu da arewa, su ma arewacin arewa, arewacin Larabawa, su ma da irin nasu al'adu da irin kuma nasu yanayin na rayuwa da al'adar tasu. To sai aka ce ga wani mutum an ɗora masa, an kallafa masa a matsayin wajibi ya gyara da wannan lamuran, ya dawo da mutane cikin hayyacinsu, ya saita tunaninsu, ya kawar da waɗannan matsalolin. Mutum ya san shi mutum ne, ya san me wa ya kawo shi nan duniyan nan, me ya zo yi, in ya gama ina zaya. Wannan shine saƙon da aka kawo wa, aka ba manzo sallallahu alaihi wa alihi ya ɗora mutane a kai. Wa ya kawo mu duniya? Me aka kawo mu mu yi? In mun gama ina za mu? Wannan shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma aka ce duk duniya, wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Duk duniya baki ɗaya, duk duniya wannan halin take ciki ya fitar da ita daga wannan halin. Ko ba lura ba?
Alal misali, inda za mu ba kanmu assignment, mu ba kanmu tattauna, mu tattauna tsakankaninmu, kamar zan tambaye ka in ce, algatu malam, yanzu kana ganin a irin namu kwakwalan da tunanin, ta ina ya kamata a fara? Me ya kamata a fara kawarwa? Irin wannan yanayin, me ya kamata a fara magancewa? Na Laraba za a magance kamun na Asiya ko kamun na Afirka ko kamun na yammacin Turai? Ko cikin na Larabawan kuma shaye-shayen giya za a rage, ko zinace-zinace da fasikanci, ko kuma menene za a rage? Me ya kamata a yi? Idan da za mu tattauna, in mu ne za mu ce to ta ina za a fara? A taƙaice kenan ko? Ta ina za a fara? Ba a bani amsa ba.
Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Ta ina ya kamata a faro? Amma shi Allah ta'ala wanda shi aiko manzan sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma ya bashi capacity, wato ƙarfin gwiwa da ƙarfin iyawa, ya faɗa, ya gwada mashi yadda za a yi. Ya bashi kalma wadda wannan kalma ita ce mafitan komai, ita ce gyaran kowace irin lalacewa. Sai ba shi kalman la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Wannan ita ce mafita, ita ce mafita, ita ce mafita a wannan lokacin, ita ce mafita daga baya, ita ce mafita yanzu, ita ce mafita nan gaba. Ba kuma wata mafita in dai ɗan adam ne, kai hadda aljani, saboda an aiko manzo Allah ga mutane da aljanu, hadda aljanu. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Lokacin da muka karkato da hankalin aljanu suna sauraron ka, bayan ka gama wa'azi ko kuma ka gama sallah da karanta alqur'ani, suka juya suna ma mutanensu wa'azi. Ya qaumana, na sami'na da sami'na ke cewa ya qaumana ajibu da'iyallahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum azaban alim. Suka shiga suna wa'azi wa mutanensu, saboda ka hadda aljanu, dubi dai mugunta aljani, dubi rashin kan gadon aljani, amma sai ya zama na wannan manzan annabinsu ne, shi za su bi su tsira gobe kiyama, kuma shi za su bi su zauna lafiya a nan duniya, tunda ai suna zalunci matuƙa, hatta ya su ya su, hatta ya su ya su. Kan ɗauke mana lokaci, ba mu kisan itirfatul jinni, itirfa wanda ana zaune majalisin manzon Allah, aka guguwa ta taso, tana juyawa, tana juyawa, ta zo daidai inda kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga mutum ya bayyana da idanunsa irin na fara, an yanka su gefe nan haka tsaye, an yanka su tsaye, idanu an yanka tsaye da gashi irin na dabbobi. Ya ce, ya Rasulullahi, ni ne itirfa. Ya ce, wane ne kai? Ce itirfa kenan, itirfatul jinni, na kawo ƙara ne, mu muminai ne, na kawo ƙara, wayansu sun mamaye mana wurin shan ruwa da dabbobi, suna zalunta mu wanda su ba muminai ba ne. Aka haɗa shi da Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talibi.
Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Ya je ya dawo, takobinsa na ɗigar jini, ya nemi ya masu sulhu suka kiya, ya fafare su, ya kashe rabi, rabi suka gudu, ya ɗauro rabi. Munafukai suna ta magana cewa to ya ce zai maido shi da la'asar, gashi har dare yayi, har ana maganan za a gama salloli bai dawo ba. Sai gashi ya bayyana tare da itirfatul jinni. Suke cewa Rasulullahi, mun gode, an mana sulhu, komai yayi daidai yanzu. Saboda haka manzan aljannu ne, manzan mutane ne, manzan kowa da kowa ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Suna cikin alam su ma, alamul jinn, alamul hayawan, alamul hasharat, Alamul insan, ko ba lura ba, alamul ashjar, alamul albihar, alamul jibal, duka a awalim daban-daban daban ga suna, kowanne manzon Allah rahama ne gare shi. Saboda haka Allah sallallahu alaihi wa alihi ya isar da wannan sako, ya tara mutane, ya hau kan Safa, dutsen Safa ya tsaya yana cewa ya ku banu Zuhra, ya ku banu Abdulmanaf, ya ku banu Umayya, ya ku banu, ya ku banu, ya ku banu Hashim, duk su zo. Kuma suka zo, duk suka zo. Wanda bai iya zuwa saboda manyanta ya turo ɗansa ko jikansa ya saurara masa. Muhammad ya hatifu ala Safa, aka suke cewa ga Muhammad can na shela akan Safa, je ka jiyo mana menene. Bayan mutane sun taru ya ce musu, mai kuke tsammanin zan faɗa muku? Suka ce ai ba mu ka taɓa faɗin abin da ba gaskiya ba. Ya ce to ina ce muku akwai yaƙi bayan gari zai shigo garin nan, za ku yarda? Suka ce ai ba ka taɓa faɗin abin da ba haka ba, tabbas mun san haka ne. Ya ce to ba wani yaƙi, amma ni manzan Allah ne zuwa gare ku musamman, sannan ga duniya baki ɗaya. Mutane suka dinga rufe baki, wannan rufe bakinsa, wannan taɓa hannu, wannan aza hannu bisa kai, wani na kuskus da wani, suna mamaki, suna mamaki, ya za a yi a ce wannan manzan Allah ne? Daga nan sai suka canza masa suna, da suna masa suna Sadiqul Amin, sai suka komar da shi Sahirun Kazzab, suka maishe shi haka, mai sihiri ne kuma ma dai ba gaskiya ya zo da ita ba. Nan da nan suka canza masa manufan saƙo, ya shiga wa'azi. Wannan bayan an umarce shi ya bayyana kenan, fasda bi matu Umar wa arda al mushrikin, bayan an ba shi umarni ya bayyana da saƙon. Amma ya yi shekaru kamar uku ko kamar shekaru 3 kenan yana kira asirci. Ya ma kai shekara kusan 5, ya kai shekara kusan 5, ya samu mutum 15 da ƙyar aka samu mutum 15 suka sadaukar suka yarda. Saboda mene? Kowa ya san ma'anan kalma ɗin ta la ilaha illallah. Ma'anarta in mutum ya shelanta la ilaha illallah to ya yankewa kansa hukuncin kisa, yana jiran lokaci da rana. Kuma wayanda suka karɓa kiran nan da yawa an shahadantar da su, ba maza ba mata, duk ɗaya ne. An shahadantar da Sumayya, an shahadantar da Yasir wanda shekarar shi kusan ana maganar 70 zuwa 80. An shahadantar da matarsa Sumayya mai shekaru kusan 60 da 'yan kai. An shahadantar da Mus'ab ibn Umair, an shahadantar da ɗaiɗaikun mutane saboda imani da wannan kalma ɗin. Amma manzo Allah ya ce musu lallai ita ce kawai mafita. Qulu la ilaha illallah tuflihu wa tadinu lakum al-arab. Ku faɗi la ilaha illallah ku rabauta, sannan Laraba su rusuna muku dole, ballantana ajamawa kuma wanda ba Larabawa ba za su bi ku su saurare ku lazim ƙarƙashin wannan kalma ɗin. Saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka tsangwame shi, suka ta kai ƙararsa a wurin amminsa, uwan mahaifinsa Abu Talib alaihi salam. Suka dinga kai masa ƙara da koke. Ya kira shi ya ce to kai ka ga na manyanta, na tsufa, to Allah kar ka ɗora min abin da ba ni iyawa. Mutanen ka gashi abin da suka zo, mutanen garin nan ga abin da suke so, ka daina wannan abun. Sun ce in faɗa maka in mata kake so mai kyau sai a duba da wadda tafi kyawu a cikin Laraba a baka, a aura maka. In kuɗi kake so za su yi karo karo ka fi kowa kuɗi. In mulki kake so to kai ne shugaban kowa da kowa, sai abin da kace. Duk an haɗu darin na dawa aka yi shawara sai abin da kace sai a zartas. Me ya ce? Wallahi ya am law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amra lan atrukahu hatta yutimmahu Allah aw ahlaka duna. Wallahi ba zan bari ba. Wallahi da za su dora min rana da zafinta a tafin hannun dama, su dora min wata da sanyinsa a tafin hagu, Akan in bar wannan ba zan bari ba sai Allah ya cika shi, ko kuma in mutu ina yi. Wata ruwaya hatta tanfar da hadhihi salifa, sai an datsa wannan wuya, ma'ana sai dai bakin rai, bakin rai, bakin fama. To haka kuma alhamdulillah aka samu yan tsiraru suka karɓa, yan tsiraru suka karɓa, kamar da Allah ta'ala ya sifanta su, ka zar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghalaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a li yaghiza bihim al-kuffar. Sai ga 'yan tsiraru kaman aka kawar da su, suka zama kamar shuka. Ka san in aka yi shuka kwana akalla sati guda, aka yi shuka sati guda duk ta fito, in ka sa yatsa duk sai ka cire kowace. Amma in aka barta ta yi wata ɗaya, wata biyu, zuwa wata uku ta hau sayu, sai an sa magirbi, ba ta cire da hannu ba kuma. Ya ce to haka Allah ta'ala ya tashi wannan sulla ta muminai, 'yan tsirarun muminai wanda ba su wuce cikin cokali ba, kamar da Bahaushe kan ce. Wayannan su ne Allah ta'ala ya kirawo fi'atan qalilatan ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Wannan su ne fi'a qalila wadda Allah ke ji da ita. Wayannan su ne muminai, wayannan su ne waɗanda suka kawwana al'umma. Wannan su ne kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nasi, ku ne fiyayyar al'ummar da aka fitar da ita saboda mutane, dalilin mutane, wato ku ne za ku kimtsa mutane, ku ne masu kimtsa mutane. Wannan su ne al'ummar da Allah ta'ala ya ce makammin fi'atin qalilatan galabar fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Wannan al'umma 'yan tsiraru waɗanda Abu Jahal ya ce akalatu ba'ir, loman raƙumi, za su je Badar su share su, ba su wuce loman raƙumi ba kawai. Su ne Allah ta'ala ya taimaka. Wala kad nasarakumullahu bi Badarin wa antum adilla. Allah taimako ka Badar kuna 'yan tsiraru, ba ku da ƙarfi, ba ku da komai. Su ne suka tsaya, su ne suka zama al'umma. Al'umman nan ita ce ta fantsama ko'ina, ta ɗauki wannan saƙon, ta yi arewa da shi, ta shiga wato ainihin Misira, daga Misira ta haura, ta yi arewacin Afirka, daga nan ya nan, daga nan ya yi nan kuma ya tafi har Sudan. Daga nan musulunci ya je Sudan, ba daga Sudan ya zo nan ba, ko ba lura ba. To wannan kenan. Sannan suka ɗauki wannan musuluncin suka kai shi a nisan duniya. Al misali, Abu Ayyub al-Ansari cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, muwali a cikin su, kabarinsa yana Cyprus, Cyprus can kusa da Turkiya, kabarinsa yana can. Sauran sahabbai kabarin suna wurare daban-daban. Na ce kabarin sahabi wane ne nan, sahabi wane ne, sahabi wane ne. Suka ɗauki saƙonin suka kai shi har Chechnya, inda yanzu kusan ka iya cewa 95% dukkan su musulmi ne. Suka ɗauka suka kai Caucasus, suka ɗauka suka kai Asiya, suka ɗauka suka kai Afirka ƙarƙashin abin nan Uqbatu bin Nafi', suka ɗauka suka kai shi ko ina. Kamun ka ce menene, wannan addini ya fantsama, ya samar mabiya. Yanzu dai magana da ake, ana magana biliyan 1.5 wanda yake shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, mutum biliyan 1.5, banda wanda suka karu kwanan nan sakamakon abin da ke faruwa a Gaza. Manya-manyan farfesoshi da daktoci da likitoci da manyan masana a Amerika da Ingila da sauran ƙasashen Turai suna ta musulunta. Har ma Mr. Starmer a Ingila yana cewa za su yi doka na hana musulunta, za su yi doka hana gina masallatai, suna da matsala da Muhammad, suna da matsala da addinin Muhammad. Haka yake fara, sallallahu alaihi wa sallam. Mr. Starmer, Prime Minister Ingila na yanzu, yanzu haka yana cikin Downing Street, yana na cikin fadarsa. Haka ya fada, ya ce in ba haka ba dole za mu yi musulunci, za mu yi musulunci dole kawai, ko muna so ko ba mu so, saboda haka za mu datse hijiran baki su daina shigo mana. Sannan kuma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam aka tsara addinin ta inda yake da duniyar mutum da lahirarsa tare suke tafiya.
Ba duniya daban lahira daban ba, ba al'amuran duniya daban al'amuran lahira daban, a babu wannan, ba haka ba ne. A musulunci da al'amarin duniya da al'amarin lahira duka iri ɗaya ne. Wa inna lana lal akhirata wal ula, da lahira da duniya duk kayan mu ne, duk kayan mu ne, inji Allah ta'ala. Saboda haka ya aza addinin bisa turaku wa'inda ba sa gargaduwa. Turke na farko shine tauhidi. A lokacin da wayansu suke da Allah uku cikin ɗaya, a lokacin da wasu suke cewa Uzairu ɗan Allah ne, ko kuma Isa alayhi salam ɗan Allah ne, wal iyadu billah. A wannan lokacin shi kuma ya ce Allah ɗaya ne ƙwaltal, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya fassara da la ilaha illallah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Ya kora dukkan wata wani sultani da wata saidara, hatta ƙasa, hatta ƙasa wanda ya koma ya hijira ya koma Madina. Madina ya same ta mushrika, tana bin tsari na gargajiya da ma Yahudawa wanda suke tasiri a wajen. Amma yana zuwa ƙasan ta musulunta, shikenan yanzu ƙasan ta koma musulma. Awalam yarau anna natil ardu nanqusuha min atrafiha afahumul ghalibun. Haka Allah ta'ala yake faɗa. Ba su ga ƙasa muna daddatsa ta a hankali, muna jawo muna shigo da ita cikin musulunci. Gari kaza mutanen sun karɓi addini, saboda haka da ƙasar da arzikin ƙasar da na ƙarƙashin ƙasa da na saman ƙasa da ruwan ƙasar duk baki da sun zama na musulmi. Nanqusuha min atrafiha, muna daddatso ta, sai wannan gari sai ya karɓa, sai wannan gari mutane su karɓa, sai ya zama ƙasar baki ɗaya ta koma ƙarƙashin. Da haka manzo Allah ya samar da daula, ƙarƙarfar daula mai ƙarfi, headquarter a Madina. Headquarter a Madina, amma wannan headquarter da take a Madina tana da sultani a Andalus, Spain, tana da sultani a Chechnya, tana da sultani a Turkiya, tana da sultani a Rabat, arewacin Afirka. Wannan daula tana da sultani, tana da iko, tana sawa, tana hanawa, ƙarƙashin la ilaha illallah. Sannan kuma mutum zai tafiya iya yanda zai iya ba tare da yana fuskantar matsala ba, ba tare da mutane. Alhamdulillah, a nan mu shaida ne, a nan mu shaida ne. An yi bawan Allah Shehu Usman Dan Fodiyo ta gamar labir hamatihi, wanda ya sabunta mana addini a wannan nahiya, a wannan yanki da ya iske mutane cikin ruɗami, ya iske addini a gurɓace, ya iske tsafe-tsafe da al'adu daban-daban. Ya yi kira, ya tsaftace mana addini, aka dawo aka kimtsu, aka natsu, mutane suka zama mutanen ƙwarai. Tun da yake gidaje a wancan lokacin ba a yi musu kyaure, gida ba a yi mai kyaure, kawai ƙofa ake abi a wuce, kuma duk dukiyarka na cikin gidan, ba kuma mai shiga ya ɗauka, ba mai shiga ya ɗauka. Saboda mene? Saboda an shimfiɗa adalci, an kawar da zalunci, an shimfiɗa musulunci da shari'ar musulunci, an kawar da al'ada da bori da tsafi da maita, to an kawar. Ko mu ɗin nan dai mun iske burbushi, duk da ke bature ya zo ya yi barna, ya yi abin da ya yi, amma mun ɗan iske wani ɗan burbushin wasu abubuwa. Akwai wani dattijo, Allah ji kansa, muna ce masa Alhaji Abba. Shi yana sana'an haya ne a nan bakin masallacin Juma'a na Katsina. Kekuna irin rali ɗin nan, sababbin rali, yadda yara bayar ba san rali ba, matasa ba san rali ba, sabo irin fararen kekunan nan wanda su ne na gadara, in za a gaida surukai shi ake hawa, in za a je wurin abin nan shi ake hawa. Mutum zai je wurin isa, to sai ya haura, sai je ya hayar rali, ga kayansa wankaku fes fes, ga waye, sai sa ya haura rali, duk wanda ya gani sai ya kalle shi. To a nan masallacin Juma'a din kan hanya ne, masallacin Juma'a yana tsaki, kamar tsakiyar gari ne, nan hanya ne, nan ma hanya ne, baya ma hanya, ko ina hanyoyi ne na ake ta kai da kawo. Masallacin na tsakiya. To shi cikin farfajiyar masallacin a nan ne yake hayan. To in ya tashi kekunansa, Tunda Allah ya masa nasibi a cikin al'amarin, saboda haka kekunansu suna da yawa, da kekunansa da kayan gyaransa da komai. To nan yake bari da la'asar ta yi ƙarfe 6, to sai ya tashi sai ya tafi gida, ya bar kekunan nan baki ɗayan kekunan nan ke bar su da kayan gyara cikin akwati na ƙarfe, duk nan yake barin su. Iyaka kawai ɗan cinikin da ya shi zai ɗauka ya tafi gida, ya bar kekunan, ya dawo da safe ya iske abinsa, ya kakkaɓa ƙura kuma a ci gaba da sana'a. Wannan duk mun rasu da wannan lokacin. Saboda me? Shehu Usman ya raya mana kalmar la ilaha illallah, ta shiga jini da tsoka, tana aiki cikin al'umma. Mutane sun nutsu, sun kimtsu. An lura ai. Ni ɗin nan wajejen 79, kwana-kwanan nan kenan, jiya jiya 1979 na 70, 78, 79, ina da wani ubangida, muna aikin lantarki tare da shi. To sai yana aike na in yi masa cefane akan babur ɗinsa, wani Suzuki, ɗan gajeren Suzuki ɗin. To sai in je kasuwa ɗin, kasuwa in ka je baka da wurin ajiye ma abun hawan ka, ga kekuna nan, ga babura nan, nan gefe ga motoci. Kawai da ka je, ni babur ɗin ma bai da makulli, makullin aljihu yake. In ka kunna sai ka sa makullin aljihu, in ka za ka kashe sai ka fito ka kashe. Sai ka kafe babur ɗin, ka shiga kasuwa, ka gama abin da kake, ka zo ka hau babur ɗin ka yi tafiya ka. Akwai wani abokinmu kenan ko ya ɗan girme mu kaɗan, amma dai yana mu'amala da kowa. Abokin yayunmu ne, amma mutum ne na kowa da kowa. Duk ranar Juma'a haka, muna ɗalibai lokacin wajen 80 ɗin nan, 1980 haka. To muna ɗalibai a RBT College, shi ma kuma nan yake. To sai mu zo nan gidansa bayan Juma'a, sai a haɗu a yi ta hira, ya kawo ɗan abin da ya sawwaka nan, duk ɗalibai daga garuruwa daban-daban, duk nan sai ya zama headquarter. Mutum ne mai son jama'a. Allah ji kansa, ya rasu. Ana ce masa Alhaji Bature. To ni da keke na, aka gama abin da ake, kowa ya kama gabansa. Dama galibi duk sun daga garuruwa ne duk aka zo abin nan haka. Da muka fita muna labari, wani muka jera muna labari, sai na manta, na tafi gida haka, sai na manta keken ana. Sai bayan sallar isha'i, inda nake aje keke, sai na ga wurin ba komai. Ina keke na ne? Sai na tuna ashe na baro shi ƙofar gidan Alhaji Bature, sai na koma na ɗauko abuna, ba wanda ya taɓa. Wannan kwana-kwanan nan, kwanan nan mutum zai bar, in ka zo ƙofar gida za ka aje kekenka ne, in babur gare ka nan za ka aje, in ma zai kwana ba mai ɗauka. In kuma kekenka na da gata ko baburanka na gata, sai ka sa shi zaure. In ka saka zaure shi ya tsira, sai ka mai da ƙofa ka rufe. Wani ma, wani zauren ma ko kuba wawo kawai za a tura ne, shikenan, ka je ka kwance ka lafiya. Wasu da yawa za su gaskata ni ana irin hakan. Gona kuwa za ka yi girbi ka bashi nan sai sadda kake so ka ɗauko. Sai lokacin da kake so ka je ka ɗauko abincinka. Za a yi baga, a lulluɓe hatsin da kara, a riƙa ɗaukowa a hankali. Gyaɗa haka nan, wani haka nan. To yanzu abin da ake shi ne, shi geron in ya ƙosa, to akwai wani mutum ko wasu mutane sai su shiga gonan, sai su ce ma geron, "Karkato ka ji, zo ka ji." Wato sai su ɗan lankwasa shi, sai su datse mai wuya. Sai su ɗan lankwasa shi. Wallahi bana akwai mutanen da yawa da suka yi noma amma ba su yi girbi ba. An girbe masu. Akwai ƙannena guda biyu sun shuka wake kuma sun yi mai yawa, amma duk sun je sun iske har harawan an naɗe a gona, har harawan an naɗe. Kai, bari in takaita mana a dunkule yadda aka lalacewa ta shigo cikin al'umman nan. Malam, babu wani abu da ba a iya ɗaukar ran mutum saboda shi. Akwai? Saboda waya ana iya kashe mutum. Saboda babur ana iya kashe mutum. Gwamnati kuma saboda buhun shinkafa tana iya kashe mutum.
Ba abin da ba ya rabar mutum da ransa saboda shi. A wannan rayuwar tamu babu wannan abu, ba shi. Babur ɗinka yana cikin gida ba tsiraye ba. Rago sai su hau ta katanga, sai su zira igiya a ɗaura babur ɗin, wani ya tsaya kan bango a ja shi kamar yadda ake ja guga a rijiya, a fito da shi a jeho ma waɗannan a hau a tafi, shikenan. Gida kuma ita rufewa ko ba tana hannunka. Wannan abin da ke faruwa kenan. Kan hanya kuma gashi nan. A lokaci bayan daular Shehu Usman Dan Fodiyo ta gama Labi Rahmati, akwai matan Sheikh Lemu, Allah ji kansa ya ji kanta ita ma, wadda ta yi rubutu cewa daular Shehu Usman Dan Fodiyo mace za ta iya tafiya daga wannan gari zuwa wannan gari ba tare da ɗan rakiya ba, kuma ba ta jin tsoron komi, ko da ko magariba ta yi. Daga gari zuwa gari za ta iya tafiya, ba ta jin tsoron komi, ba ta jin tsoron sai Allah madaukakin sarki, saboda aminci, saboda aminci. To yanzu ga halin da muka tsinci kanmu a ciki, ga abin da muka tsinci kanmu a ciki. Ina mafita? Ina mafita? Na'am, eh, gaskiya ne, la ilaha illallah. Wata baiwa Allah ta bada amsa, la ilaha illallah ita ce mafita. Amma ai muna da zakirai da suke kwana la ilaha illallah ba abin da ke faruwa. A wancan lokacin mutum ce la ilaha illallah ran shi ake nema. Eh, mutum ce la ilaha illallah ransa ake nema. Abu Zar al-Ghifari radiyallahu anhu ya zo ya ce, ya Rasulullah, ina so in jarba imani na. Ya ce, matsala ce, kai baka da kowa a garin nan, kai bako ne, baka da wanda zai baka kariya, saboda ka ƙyale wa'ancan mutane. Ya ce, ya Rasulullah, ai mun izini. Ya ce, an maka izini. Ya tafi Ka'aba ya ce la ilaha illallah, aka yi mai jina jina, ya dawo a some aka ɗauko shi, a some aka ɗauko shi, ya farfado. Matsala ce, to kaga abin da nake guje maka. Ya ce, ya Rasulullah, in ka man izini in sake komawa. Ce ya ishe ka haka. To yanzu mutum zai kwana la ilaha illa ana bashi sadaka. Tambaya shine, me bambancin la ilaha illallah lokacin annabi da wannan wanda muke yanzu? Shine tambaya. Me bambancin? Sai a yi shiru, sai a yi ba bayani. Ku riƙa taya ni, ku taimaka. Menene bambancin la ilaha illallah lokacin annabi da la ilaha illallah lokacin mu? Me bambanci? Ana aiki ba ana sallah ba? Ana sallah, ana azumi, ana zakka, ana aure, ana duk ba a yi a cikin ƙarƙashin la ilaha illallah, ba ƙarƙashin ta ake yi ba? Amma me yasa ba ta da yaji irin wancan? Me yasa? Ma'abuta la ilaha illallah a wancan lokacin sunansu al'umma. Sunansu mene? Al'umma. Sunansu al'umma. Waltakun minkum ummatu yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. A wata aya, wa ana rabbukum fattaqun. Ma'abuta la ilaha illallah lokacin manzon Allah al'umma ce mai zaman kanta. Zaman kanta take, zaman Allah take, zaman annabi take, dokokin Allah take bi. Wannan shine bambancin. Amma yanzu ma'abuta la ilaha illallah yanzu al'umma Najeriya ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaji bambancin. Shi kuma Najeriyanci addini ne mai zaman kansa. Yana da annabawansa, ubangijinsa shaidan, annabawansa lauyoyi da masu shari'a da sauransu, masu fasara yadda Najeriyanci yake. Aƙidansa kuma shine ba ruwansa da addini. Najeriyanci ba ruwansa da addini. In ka ce kai ba abocin addini ne, to lalle za a yaƙe ka. Mu shaida ne.
Ya faru da mu, an kashe mana malam, Allah ya raya mana shi. Saboda ya tsaya akan la ilaha illallah, cewa shi bai yarda da wani sultani da wani iko ba in ba na Allah ba. Shi bai yarda da wani iko ko sultani in ba na Allah ba. Sultanin Allah ne kawai ke iko a kansa. Amma akwai Funtua Declaration inda malam yayi shelan bara'a da tsarin ƙasar da abin da take tafiya a kai da constitution ɗin da masu tafiyarwa, ya jaddada aniyansa ta tsayawa akan bin Allah shi kaɗai. Me ke bai faru ba, me ke ba a yi masa ba. Da ya ɗauko mai yajin, me ke bai abinsa ba. Kwanan nan gaban mu aka kashe shi ko? Aka sa shi a cikin baro ana turawa a cikin kaskanci da wulakanci, amma kuma Allah ya raya abinsa ya tayar da shi, yana nan kuma da awan nan. Wannan ita ce shine bambanci tsakanin la ilaha illallah lokacin annabi da lokacin da tamu, wanda zaka kwana kana yi ana baka sadaka. Kuma shi ya sanya ba abin da zai gyaru. Jama'a, ba fata nake mana ba, baki nake mana ba, amma ba abin da zai gyaru a ƙarƙashin wannan tsarin. Ƙarƙashin tsari ba siyasa muke ba, muna faɗin reality ne, ba muna siyasa ba ne. Ballantana wani ya ce mana mun zama 'yan siyasa ko muna son mulki. Ka taɓa ganin mai son mulki ya ba da kansa a harbe? Masu neman mulkin ya suke? Kwararo-kwararo suke bin mutane, lungu-lungu, sako-sako suke bin mutane da akwatuna suna lallashi a jefa musu ƙuri'a su ɗare, ko ba ka ba ne? Ka taɓa ganin mai neman mulki a buɗe masa wuta kuma gobe ya dawo mulki, a neman mulki kenan? Muna neman uzuri ne gaban Allah, yadda in mun tashi cewa wannan lalacewa ba da mu aka yi ba. Muna neman uzuri ne a wajen Allah ta'ala. Shi yasa ya zama muka sadaukar da rai, muka sadaukar da dukiya, aka kurkukantar da ƴan uwa, aka sa su gidan yari, wasu ma suka rasu gidan yari. Kamar na san lokacin waƙen Sokoto ɗin nan, ƴan uwa da yawa wanda aka tsare sun rasu gidan yari. Wannan ma waƙen daga wasu ma sun cika a cikin gidan yari. Kuma yanzu haka akwai wasu a tsare, kuma akwai wanda an harbe su, ga sunan gawawwaki kowa na gani. An kafe cewa sai addinin Allah, sai addinin Allah ya iko da mu, ko kuma mu je gaban Allah mu gaya masa cewa an kashe mu ne saboda ba mu yarda da tsarin da ya saba mu naka ba, mu samu uzuri gaban Allah. Shine ma'anan wannan. Shine ma'anan wannan. To, tambaya za ta taso, ta ina za mu fara yanzu? Daga ina za mu fara? An riga an fara. Kawai sahu mutum zai shiga. Yawwa, an riga an fara. Malam ya yi shela, ya yi declaration yau shekara 40 da kusan biyar ake magana, ko da bakwai ma. Masu rabo sun karɓa. Saboda haka masu rabon nan ba ƙarewa suka yi ba, wasu ma na kan hanya. Ita kaɗai ce mafita, ba mu da wata mafita illa mu samu. Saboda mene? Dole ne ya zamana akwai abin da ake ce ma darul Islam da darul harb. Duk ƙasar da bata hukunci da littafin Allah sunanta darul harbi. Hatta Makka kamun ta miƙa wuya sunanta darul harbi. Amma bayan ta karɓi musulunci ta zama darul Islam. Wato ma'ana ƙasar musulunci da ƙasar kafirci. Wace ƙasa muke zaune yanzu mu? Tambaya, wace ƙasa muke zaune? Darul kufur muke zaune. Ƙasar da bata yi itirafi da Allah mai iko ba, bata yi itirafi da dokokin Allah ba, bata yi itirafi da wahadaniyan Allah ba, bata yi itirafi da aiko manzan Allah ba, bata yi itirafi da Qur'ani ba. Kai bilhasil ma cikin dokar da ta rubuta a cikin constitution, abin da aka rubuta shine duk wata doka da ta saba ma wannan tsarin mulkin, wannan dokan an soke ta, ta faɗi ƙasa daidai gwargwadon yadda ta saba ma wannan constitution ɗin. Haka yake na rubuce cikin constitution ɗin Najeriya. Saboda haka a wajen ka kai musulmi da kashe da la ilaha illa Muhammadu Rasulullah, kana da dokar da ta zarce ta Alƙur'ani?
Yau wato dokar ka ta faɗi ƙasa saboda constitution ya hau sama da ita. Yanzu aka kamo wani, wal iyad billah, ba fata muke ba, sai aka kamo wani sai hukuncin yanke hannu ya hau kansa na sata. To wannan yayi karo da na constitution, saboda haka ba za a yanke hannun ba saboda mai dokar ƙasa ta hau kan wannan. Idan an kamo wasu mutum biyu suna fasikanci, mace da namiji, aka ce hukuncinsu shine a jajjefe su, to wannan ya saba ma dokar ƙasa, dokar ka ta faɗi, ta ƙasa ke sama. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda haka mu yanzu al'umma ce mai ruwa biyu, al'umman musulmi 'yan Najeriya. To, amma lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam al'ummar musulmi ke akwai, al'ummar mu'mini. In ka ji ya ayyuhal ladina amanu, to wannan masu imanin wanda suka kawwana wannan al'umma su ne amanu din, su ne amanu. Duk ka ce amanu, to su wannan hususi din, alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytan kana da'ifa. Masu imani suna gwagwarmaya, suna jihadi, suna yaƙi fi sabilillah. Kafirai suna gwagwarmaya, suna yaƙi fi sabili at-taghut, tafarkin shaitan. Allah ce ku yaƙi waliyan shaitan, awliya ash-shaytan, inna kayda shaytan kana da'ifa. To tambaya, yanzu wannan ƙasar da ake ce ma Najeriya tana da runduna ta mayaƙa na sama da na ƙasa da na ruwa da jami'an ciki da na waje, duk tana da su. To su wa'annan jami'an da suka haɗa cikinsu akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba, ko haka ne? Duka akwai gamin gambiza ne, da wannan da wannan da wannan da wannan. To yanzu su a ina suke? In Allah ta'ala ce allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah, kuma kowane ɗan runduna shirye yake ya mutu saboda wannan manufar tasa, shirye yake sadaukar da ransa, ya ma sadaukar, in soja ne, in ɗan sanda ne, in na ciki ne, na waje ne, na shirye yake sadaukar da ransa. To yanzu Allah ta'ala ya gaya mana su amanu suna yi ne fi sabilillah, kafaru suna yi fi sabilin shaitan. Wannan rundunan tana yi ne fi sabili mene? Tambaya, saboda fi sabili mi? A aka ce fi sabili daguti, alhali akwai musulmi ciki, har da ladan da liman da Alaramma da mai kiran sallah, da kakinsa yana kiran sallah, da kakinsa yana limanci, da kakinsa yana tafsiri. Shi ba amanu ba ne? Ai amanu ne ko? Yauwa. To amma kuma akwai wani shi kuma ba amanu ba ne, kuma tare suke. To wace runduna ce wannan? Shi Allah ya ce runduna guda biyu ce, akwai wannan, akwai wannan. To yanzu wannan gamin gambi da runduna wace ce? To ni shine matsalolin da kuke fuskanta. Saboda haka dole ya zama kenan dole ana bukatan inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budu. Inna ardi wasi'a, dole muna bukatan ƙasa, wannan ƙasar sunanta ƙasar Allah, wadda dokokin Allah ke aiki a cikinta, mutanen muminai ne, sun sallama ma Allah sai abin da ya ce musu. Irin wannan ƙasar muke buƙata. Inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budu ne, ƙasa tana da yalwa, ni kaɗai za ku bauta ma, mana da dokoki da ibada da mu'amala da komai sai da naci. Irin wannan ƙasar muke da ita? To yaushe za mu same ta? Ina tambaya, yaushe za mu same ta? A duk ga muna tsaye, ka ce an tashi tsaye, ga muna tsaye. Yaushe za mu samu irin wannan ƙasa wadda dokin Allah ke aiki a cikinta? Ko ba lura ba? To yana daga cikin matsalolin da muke fuskanta, ko kuma muna cikin rukushi wanda muke fama da shi, shine al-ya'as wal qunut.
Wannan abun guda biyu kaba'ir ne, manyan zunubai ne, su muke fama da su yanzu. Daga cikin abin da muke saba ma Allah da su, to akwai ya aswal qanut. Innahu la ya'asu min rauhillah illa alqaumul, ina mahaddata, illa alqaumul kafiru. Ba masu yanke ƙauna su fidda rai daga rahamar Allah sai kafirai. Yanke ƙauna ɗabi'an kafiri ce, saboda haka ta zama kaba'ir. Da in musulmi yanke ƙauna ko fidda rai, yayi kaba'ir, yayi babban zunubi, saboda ya gajiyar da Allah, yana ganin Allah ya gaza, Allah baya iyawa, saboda haka shi ma ya fitar da rai. Wala yaqnatu min rahmati rabbih, ha, ina alaran mu'min illa dallu. Ba mai yanke ƙauna ya fidda rai daga rahaman Allah sai ɓatacce ko ɓatattu. Ɓatattu ne ke fidda rai. Cikin biyun mu wanne ne? Jama'a ina tambaya, cikin biyun mu menene? Sai a shiru a ta kallon mutum ba a ba shi amsa. Cikin biyun mu menene? To shikenan, ba ko ɗaya ba ne. Mu ba ko ɗaya ba ne a ciki, saboda mene? Muna da tanadi. Me tanadin mu? Alqur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa satakunu fitanun ka qata'il laylil muzlim, za a samu fitintunu kaman duhun dare. Suka ce ya Rasulullah, in lokacin yayi ya za mu? Yace alaikum bil Qur'an, ku koma ma alqur'ani, ku riƙe alqur'ani, shine mafita. To ya ba da mafita daga yanke ƙauna? Eh. Ya ba da yanke wannan mafita daga fidda rai? Eh. La taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim. Wannan mafita ce. Kar ku fidda rai, kar ku yanke ƙauna cewa wannan rahama da Allah ya aiko, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, tana iya dawowa ta ci gaba da aiki kamar yadda ta yi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da lokacin Shehu Usman dan Fodio ta gamar lafiyar rahmati. Wannan rahama tana iya dawowa. To musulmi da yawa sun fidda rai, gaskiya musulmi da yawa sun fidda rai, suna ganin ma ba zai yiwu ba ne kawai, shikenan a tafi haka, a tafi haka, ko kuma sai mahadi ya bayyana. Wanda suka san akwai mahadin suna ganin sai mahadi ya bayyana. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, tunda haka yanayi ya ba da, mu shiga cikin yanayin mu saje tare da yanayin, mu tafi tare da shi, mu ci tare da yanayi. Allah ta'ala madaukin sarki, Banu Isra'ila sun shiga irin wannan halin da muka shiga ciki. Allah ta'ala me ya ce musu? Wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. Irada ta Allah, nuridu, irada Allah, ba wanda yake karo da iradan Allah. Allah ta'ala ya ce muna nufin mu baiwa ga waɗanda aka danne, aka fi ƙarfinsu, ake tirsasa su, kuma mu sanya su zama jagorori, kuma su gaji ƙasa, su gaje ƙasa, su gaje komai da komai. Kuma Allah ya cika alƙawarinsa. Kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in maqamin karim wa na'matin kanu ya fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin. A wata aya wa awrathnaha bani Isra'il. Mutanen Fir'auna sun bar lambuna da gidaje da ba daidai komai sun bari. Muka gada ga Banu Isra'ila, muka gada ga Banu Isra'ila. Bayan su ne masu facin takalmi, su ne masu kwasa gwata da bayan gida, su ne masu gini, su ne leburori, su ne kaza, su ne kaza. Amma da Allah ta'ala ya turo musu Annabi Musa alaihi salam ya saita su, sai gashi sun gaje duk abin da Fir'auna ya mallaka. Ƙasar ma ta koma ƙarƙashin su shike. Sai mun rayar da wannan cikin zukatanmu cewa Allah na iya yin komai kuma da mu. Sai mun dawo da wannan fata ɗin, mun cire wannan yanke ƙauna da fidda rai ɗin. Sai mun cire shi daga zukatanmu.
Yana yiwuwa addinin nan ya dawo ya yi iko da mutane, yana yiwuwa. Wanda ya ce ba yiwuwa ya gajiyar da Allah. Wanda ya ce ba yiwuwa ya shiga cikin masu yanke ƙauna da fidda rai. Yana yiwuwa. Allah ta'ala mukin sarki ya rayar da zukatan muminai, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun in kuntum mu'minin. Duk abin da ya same ku, kar ku yi bakin ciki, kar ku yi rauni, ku ne sama, ku kuke sama, ku ne yan aljanna in an kashe ku. Wala in qutiltum fi sabilillah aw mutum la maghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un. In an kashe ku a tafarkin Allah ko kuka mutu akan gadon ku, kuna da wannan imanin, to Allah ya muku alƙawarin gafara da rahama. Saboda haka yana yiwa, yana yiwa, yana yiwa. Amma sai mun tabbatar da cewa mun cire wannan wato rashin abin da ɗin, mun ga cewa Allah na iya yin komai. Allah na iya kawo sauyi a samu mafita. To matsalan shine mutane kusan ka iya cewa ba su shirya ba, ba su shirya ba. Yanzu muna da nizami, tsari na Allah wanda ba kuskure a ciki. Tsarin da manzon Allah ya zo mana shi ba kuskure a ciki. Amma shi wannan tsarin da yanzu mutane suka zaɓa suka ce shi suke so su bi, ba kurakurai ba ma, yana da abin da ya fi kuskure a cikinsa. Ana ce masa tsarin dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya malam ba ta da fasara. Me ma'anar dimokuraɗiyya? Ina 'yan siyasa? Me ma'anar dimokuraɗiyya? Sun ba ta fassara suka ce mulkin jama'a da jama'a ke kafawa saboda jama'a, mulkin mutane. Su ne talakawa, su ne iyayen giji, su ne ubangijin kansu, su ne allan kansu, su ne kuma masu ma kansu doka da komai da tsari. Shi ne tsarin jama'a kenan, domin jama'a. Ba hannun Allah, ba hannun manzan Allah a ciki. Ba a tuntubar Allah, ba a tuntubar manzan Allah. Tsarin demokuraɗiyya kuma ba ya da ma'ana, bai ma da fassara. Malam, ɗauko demokuraɗiyyar Ingila. Ɗauko demokuraɗiyyar Ingila. Za ka ga tana da kamannu daban da demokuraɗiyyar Jamus. A Ingila suna da prime minister, suna da majalisa, suna da sarauniya, kuma kowane yana aikinsa. A tsarin Jamus ba su da sarauniya, suna da majalisa, suna da chancellor maimakon prime minister, suna kuma da shugaban ƙasa mara aikin yi, shugaban ƙasar biki. Ko ba lura ba? Ɗauko demokuraɗiyyar Amerika, suna da Congress, suna da majalisar dattawa da majalisar dokoki ta wakilai, suna da shugaban ƙasa mai cikakken iko, ba su da prime minister, ba su da sarauniya, kuma sunan shi demokuraɗiyya. Ɗauko ta Faransa, suna da prime minister, suna da shugaban ƙasa, suna da majalisa, ba su da sarauniya. Ɗauko ta Rasha, ita ma haka nan. Ɗauko kowace, za ka ga ta bambanta da ta wata ƙasa. To tambaya jama'a, ga tambaya. Mecece demokuraɗiyya? A wannan bayanin da na yi, mecece demokuraɗiyya? Ta wace ƙasa za ka ma wannan suna? Ka ga ba ta da ma'ana ma a shi. Ba ko ta da ma'ana. In tana da ma'ana, me yasa ta bambanta? Amma musuluncin da ake Najeriya nan, shi ake Algeria, shi ake Pakistan, shi ake Chechnya, shi ake Saudiya, shi ake Afirka ta Kudu, shi ake ko'ina. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sallah biyar, azumi a Ramadan, hajji a Zulhijja, Ko ba haka ake ba? Komi nasa daban, ɗaurin aurensa tsari iri ɗaya, sallama da mai da sallama iri ɗaya. Kowa ba indiyan ka haɗu ce assalamu alaikum wa alaikum assalam. Haka ne ko ba haka ba ne? Ta amma shi wannan ba ma ya da kan gado. Ta yiwa wani ya ce, tana yiwa ya ce, ai malam ka yi kuskure, ina yadda na yi kuskure, gyara mani. Ai malam, shi mulkin demokuraɗiyya shi ne mulkin masu rinjaye. Sai ba wani ce haka nan. Mulkin masu rinjaye, masu rinjaye su suke da mulki. To ka faɗo wajen, kwantar da hankalinka in maka bayani. Masu rinjaye da minority, ko majority da minority, ko ba ka ba ne? Shine mulkin demokuraɗiyya. To mu kaddara, bari mu ɗauka, bari mu ba da misali. A ƙasar na akwai mutum miliyan nawa? Ana maganar 200 da wajen 20. To mu bashi ma mutum miliyan 200. Mu bashi mutum miliyan 200. Manyan jam'iyyun da ke tsayawa zaɓe su guda nawa ne wanda aka fi sani? Ina jin ba su wuce ƙwara uku ko huɗu ba ko? Yawwa. To ƙuri'a nawa ne ta samar da kujerar shugaban ƙasa? Ina 'yan siyasa, ku gaya, ku taimaka mana. Miliyan 8 ne ko? To kai shi ma 9, kai shi ma 10. Miliyan 10 ne. Miliyan 10 ya kai shugaban ƙasa kan kujerar shugaban ƙasa. Cikin mutum miliyan 200 an cire mutum miliyan 10, saura mutum nawa? Miliyan 190. To cikin ƙuri'a miliyan 10 ai ko ta lalace, an cire an yada, ko ba ka ba ne? Mutum miliyan 190 ne suka fi yawa ko mutum miliyan 9? Eh? Miliyan nawa suka fi yawa? 190 suka fi yawa. To ya aka yi tsiraru suke mulkin masu yawa? Mulkin azzalumai, mulkin 'yan kulob, mulkin miyagu. Shi ne kawai. Amma ya za a ce mutum miliyan 9 suke juya mutum miliyan 190, kuma a ce su ne majority, su ne masu rinjaye? Suka rinjaye wa? Sun sauran mutane mai amfaninsu? Mai amfanin sauran mutane? Amma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo Maka, ba wanda bai mika hannun bai'a ba. Hatta wayanda suka shiga da munafunci dai sun nuna yardarsu. Saboda ka sai zama da yardan mutane manzon Allah yake gudanar da rayuwarsu. A Madina ma da ya shiga ana tsala al-badru alaina, shi ma da yardan mutane ne, majority ne suka yarda suka sa. Imam Ali alayhi salam lokacin da ya zo kan gadon abin nan, wato ainihin gudanarwa, shi ma da majoritin mutane ne. Dukkan mutane ne suka yi masa bai'a. Haka mulkin musulunci kenan. Tsirarun da ba su yarda ba suka ɓoye kansu, munafukai, da wayanda kila ba su nan ko ba su da lafiya, su ne minority. Amma majority fa duk sun yarda. To yanzu wannan nizamin da bai da kan gado, bai da suna, bai da ma'ana, shi muke goyon baya, shi muke ƙarfafawa, shi muke fata. Kuma har da ma abin takaici, har da malamai. Wai haƙuri malamai. Abin takaici har da malamai cikin wannan. Har da malamai suna da 'yan takararsu, suna da wanda suke makamfe a masallaci, kuma mimbarin da ake wakiltar manzan Allah ana ake wakiltar shaidan, kuma ana tallar shaidan da shaidanci. Mimbari wakiltar manzan Allah ne, ana ake talla abin da yake rusa tsarin manzan Allah. Saboda haka in ka kasa laifin al'umman nan kashi 100, to gaskiyar magana 70 laifin malamai ne. 70 laifin malamai ne. 20 laifin sarakuna ne, don suna tasiri akan mutanensu. 10 laifin 'yan siyasa. Shi ɗan siyasa Kwale-kwale ne bisa ruwa, jama'an ne ruwa. In ruwan ya yi tumbatsa, kwale-kwale zai kife. Haka ne? Yawwa. Shi yasa abin da kuke so shi yake muku, sai ya buga Qur'ani yana kamfe da shi, ya buga hoton bawan Allah, ya ɗauko na bawan Allah, ya buga hoton shi, ya buga singileti. Don ba a talla ƙarya sai da an haɗa ta da gaskiya. To, ala iya halin, wani shine halin da muke ciki. Dole ne a samu waɗansu mutane waɗanda za su jajirce, su tsaya, su sadaukar da rayuwa da lokaci da mutunci da duk abin da suka mallaka. Ko da kau sun karanta, ko da su ‘yan kaɗan ne, a same su su tsaya kuma su yi kira a dawo, a dawo kan hanya. Kuma lazimin malamai ne da suka san wannan abin haka yake, gaskiya ne, lazim ɗinsu su sa baki su gaya wa mutane saboda su suke saurare. Ba wani mutum face yana da malamin da ya yarda da shi, yana raɗa masa suna, yana ɗaura masa aure, yana masa jana'iza, yana masa addu'a, yana masa hidimomi, yana gaya masa ganin wata na ɗaukan azumi da ajewa. Ba wani mutum face yana da wani malami wanda ya yarda da shi. To idan malaman za su yadda su gaya wa mutane cewa ga halin da ake cikin, ga abin da ya kamata a yi, tabbas mutane za su karyo kwana. Mutane za su karyo kwana. Mutane ba su sani ba ne, ba su sani ba. Mutane suna da uzuri, kuma laifinsu da mas'uliyansu yana kan malamai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ce mene? Al-ulama umana ar-rusul ala ibadillah. Malamai su ne amintattun annabawa akan al'ummarsu. Bayan tafiyar annabawa, malamai ke gudanar da al'umma. Wani wuri ce ma ulama ummati ka anbiya bani Isra'il. Malaman al'ummata kaman yanayin annabawan banu Isra'ila, in wannan ya tafi wannan ya maye gurbi, in wannan ya tafi wannan ya maye gurbi wurin shirya da al'umma. To amma sai muka taru da malaman da sauran al'umma, abu ɗaya muke nema. Ya za mu yi mu ci tuwo, ya za mu yi mu rayu, ya za mu yi mu rayu mu ci tuwo, ya za mu yi mu ci tuwo mu rayu. Shi kenan. Kai ba ma wannan ba, sai ma ilimin addinin da karatun ya koma sana'a. Kuna jin ta ina Allah zai taimake mu? Malamai ku yi haƙuri, ranar wanka ba ɓoyin cibi. Haka ne ko? Mu gaya kanmu gaskiya, wa zai zo gaya mana gaskiya? Mu da za mu gaya mu kanmu gaskiya. Sai karatu ya koma sana'a. Kowa yana da uban gidansa, ko kwamishina, ko gwamna, ko ƴan labai, ko ranka ya daɗe, da shi yake to kwabo, da shi yake takama, shine cinsa, shine shansa, shine komai hidimominsa. Sau yaushe zai gaya masa gaskiya? Yaushe zai ce masa abin da kake ba daidai ba ne? Ba zai yiwu, ba zai iya ba, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Tare da cewa ya karanta wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa masa mafita. Tare da cewa ya karanta hadisin manzon Allah sahihi cewa al'amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar la yuqarriban al ajala wa la yaqta'an rizq. Cewa ayi abin kirki, a bar wanda ba na ƙwarai ba, ba sa kusanto da ajali, ba sa sa mutum ya mutu dandana, ba kuma su yanke masa arziki, ba su yanke masa arziki. Kada shine zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mun karanta sai mu yi da littafin mu rufe shikenan. To shikenan, dare yayi, gara mu tsaya hakan. Kar mu buɗe wani babin ba mu iya rufe shi ba. Kuma gashi ma duk kun gaji. To sai kuma matsala ta gaba wadda muka samu kanmu a ciki. Sai muka samu kanmu yanzu maimakon sunan da Allah ya kira mu da shi, yanzu muna da sunayenmu na ƙashin kanmu. Da Allah ta'ala ya kira mu umma, ummatan wahida. To yanzu mu 'yan Najeriya sunanmu. Kowa ya yarda shi ɗan Najeriya ne. Na'am, bisa lalura ka tsinci kanka a Najeriya.
Dole ka kiyaye wasu abubuwan dan ka samu, amma baka yarda ba a cikin birnin zuciyarka, baka yarda ba dabo saboda ba daidai ba ne. To sai zamana wannan ya yi tasiri a kanmu. Mu muna ganin kanmu mu 'yan Najeriya ne. Abin da duk Najeriya ta hukunta shi ne mun miƙa wuya, mun yarda, shi kenan. A'a mala, baka san akwai mu'minin min ali fir'auna ba ya katumu imanahu? Minista ne a cikin ministocin fir'auna, amma yana nan da imaninsa kuma yana aiki ƙarƙashin gwamnatin fir'auna har lokacin da aka gano shi ya ce wa ufa zabir illa illa basirun bil ibad wa qahu Allahu sayyi'ati ma makaru. Allah ya tsare shi daga taron tunaninsu da kulle-kullen da suka yi masa. Haka ake yi, haka ne. Haka muna buƙatar waɗansu mutanen da za su sadaukar da rayuwarsu da lokacinsu da tunaninsu da komai nasu su kira mutane. Kuma wannan gaskiyar magana aikin malamai ne, aikin malamai ne, saboda su Allah ya ɗora muwa. Da akwai malaman suna yin aikinsu, to mu gaskiya za mu zanna mu saurare su ne, tunda mu dai ba malamai ba ne, karambani ya sa mu, saboda ba masu yi. Ko ba lura ba, wani abu ne fardu ayin ne, saboda mene? Fardu kifaya yana zama fardu ayin. Yusbihu fardu kifaya fardu ayin idza lam yujad man yaqumu bihi. Idan aka rasa samun wanda zai tsayi da fardu kifaya, to ya koma fardu ayin ga kowa. Yanzu misali muka samu wani bawan Allah, Allah ya masa cikawa, farillan kifaya ne wani ya je sallah din, a yi masa wanka, a kimtsa, a yi masa likafani, a komai, a je a kawar da shi, a kai shi gidansa na ƙarshe. Farillan kifaya ne wanda ya je ya ɗauke ma wanda bai je ba. To amma sai duk muka taru muka ki ɗauke shi, to ya zama duk mun taru cikin zunubi, mun yi mene? Yau ya kuma farlu ayin, ya zama ya hau kan kowa ne. Ila an yuje da man yaqumu bihi, sai an samu wanda zai tsayi da wannan sai ya sauka kan saura. Saboda haka kiran mutane zuwa ga Allah ta'ala fardu kifaya ne, amma tun da ba masu yi ya zama fardu ai, wansu dole su ɗauke shi su yi, don ba za a bar al'umma ta zama kaman kara zube ba, ba za a bari ba. To la'alla ɗan abin da zan rufe da shi shine, da yake mutane sun ji za mu zo garin nan, la'alla ba tun yau ba ma, wayansu suna nan sun tamke bakansu su ji zagin sahabbai, kamar da suke cewa. Haka suke ake cewa ko masu zagin sahabban nan su ne suka girka wa'azi jiya, sun kwana suna zagin sahabbai. Haka ake cewa masu zagin sahabbai. Amma saboda mutum shi baya da adalci, shi mutum azzalik a kukuturu ne shi, abinda ake faɗa shi yake faɗa, baya da hujja, baya da dalili. In ka cewa aka zaga, bai gaya maka. Wani irin lafazi aka yi wurin zagin, bai gaya maka. Me yayi aka zage shi, bai gaya maka. Mutum ya zama aku kawai, ana zagin sa bai, ana zagin sa shikenan. Shi in ana zagin, to wanda aka zagan me yasa ake zagin sa? Me yayi? Ana zagin mutum ba dalili? Bayan Allah ya ce wala tasubul ladina yad'una min dunillahi fa yasubbu bighairi ilm, kar ku zagi gumakansu su zagi Allah. Ko manzo Allah ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne, ya karsa kuma kafirci, fita musulunci ne. Duk da sanin wannan sai a ce ga wasu sun ɗauki sana'arsu da ɗabi'ansu da addininsu shine zagi. Suwa suke zagi? Wanda suka gabata, wanda suka gabata, wanda suka kawo addinin masu su suke zagi. Kuma wai kuma mutum shi ya yarda da yake shi gashi ga gaso rogo ne in baka bawa, gaso mani rogo in baka bawa. Ɓaro kawai ya ji ana yi, shi ma yana yi. Kuma shi ma faɗan shi'a ne fa, wallahi mutum ɗan shi'a ne.
Saboda shi'a goyon baya kenan, ba kana goyon bayan PDP ba, kai dan shi'a PDP ne. Ba kana goyon bayan APC ba, kai dan shi'a APC ne. An lura ai. Me ma'anar shi'a? Ku je ku duba duk kamusin duk duniyan nan, na ba ku dama ku je ku duba ku ga me ma'anar shi'a. Shine magoya baya. Masu goyon bayan wani abu ko wani su ne shi'a. To sai aka ce wa'annan shi'atu ali Muhammad. Magoya bayan gidan annabi. Wanda baya goyon bayan gidan annabi ya daga hannunsa. Jama'a ina tambaya, ban ga an daga ba. Wanda baya goyon bayan gidan annabi ya daga hannunsa. Mai goyon bayan gidan annabi ya daga hannunsa. To ashe ba dama duk mutane yan shi'a ne. To kun ga yanzu kun zama yan shi'a. Kun daga hannu, mala'ika ya yi rijistar ka cikin yan shi'a. In ka fasa kuma in kun haɗu da shi'a ka yi ƙarin bayani. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum. Mala'ika zai tuna mutum a doda bakin, gababuwa da kunnuwa da ƙafafu duk sun shaida cewa ka je wurin wa'azi, ka je ka daga hannu, me yasa ka fasa kuma? Wannan bayani sai an haɗu kai ka ƙara bayani. Waɗansu ma saboda, to bari in ce jahilci, duk da ban cika son amfani da wannan kalma ɗin, bari in ce rashin sani. Waɗansu saboda rashin sani in aka ambaci shi amma sai su watsa zagi, ce yan shi'a yan haka kaza. Na ji wani da sunan malanta gaban masallaci fa da littafi a gabansa, Allah ya tsine ma yan shi'a, Allah ya basu kaza, Allah ya baro masu bala'i, yawa ya Allah kai, haba haba mala, haba mala. To tambaya, yan shi'an wani kake zagi? Akwai na farko, akwai na yanzu, akwai masu zuwa. Su wane ne kake zagi? Na farkon shugabansu Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talibi da matarsa Sayyida Fatima salamullahi alaiha, da 'ya'yansu Hassan da Husaini alaihi assalam, da manyan sahabbai irin su Abu Dharr al-Ghifari, irin su Mu'adh bin Jabal, irin su Miqdad, irin su Ammar bin Yasir, irin su Malikul Ashtar, irin su irin su irin su, su ne manya-manyan jigajigan 'yan shi'a na farko. Saboda manzon Allah shi ya naɗa Ali alaihi salam a matsayin shugaban shi'a. Ya ce mi bayan ya karanta wannan aya, innal ladina amanu wa amilus salihati ulaikum khairul bariya, wanda suka yi imani suka yi kyakkyawan ayyuka su ne shugabanni ko kuma fiyayyun al'umma. Allah bai taɓa yin irinsu ba, ba kuma zai yi ba. Da suka ji suka ce ya Rasulullah, su wane ne wane? Ce Aliyun wa shi'atuhu. Ali da magoya bayansa, da Ali da magoya bayansa su ne khairul bariya. Ka samu kowane tafsiri manya, musamman manyan tafsirai, ka duba ƙarƙashin wannan aya cikin suratul Bayyina ka gani me za ka gani. A wannan abin da na gaya maka, ko ka samu Durrul Mansur na Suyuti, ko ma wannan sunansa wane ne mai abin nan, Ibn Kathir, ko Bagawi, ko Alusi, ko Ruhul Ma'ani, duk wani tafsiri samu ka karanta, in dai ba mutanen Saudiya sun yi jihadi sun share ba, sun yi kyakkyawan bugu da kwamfuta, sun yi mashi ado, sun share wajen. Wani lokaci sai ka ce a je a duba, sai a duba ba gani ba, sun share. Masu jihadi sun share, sun yi jihadi sun share. Amma ka samu tsohon bugu wanda aka yi buga shi kamun Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ma'ana wanda shekara 40 50, ka samo shi za ka gani. Ya ce Aliyun wa shi'atuhu. To tambaya, in ka haɗa ka ce ‘yan shi'a ‘yan haka kaza, ‘yan shi'a kaza, da Allah da annabi da suwa kake? Da su Alin kake? Da Ali da Fatima da Hassan da Husainin da su kake? Duk su ne jagorori, su ne shugabanni. To tambaya, me suka yi maka? Me laifin da suka yi maka?
Koko da na yanzu, na yanzu na ina, na garinku, na wani gari da bai maka laifin komai ba, to na garinku, na garinku me ya taka maka, me ya zubar maka, me ya tare maka, me ya hana ka? Ya hana ka arzikinka ne ko ya hana ka walwala? Me ya tare maka? To me yasa zaka hada hada na wani gari? Shi kuma na wani gari me ya maka? Ko wa'anda yanzu suke goye, wanda ba su isa ma ɗaukar alhaki ba, ko wanda suke yanzu ana rungume da su ana ba su mama, ko wanda suke cikin ciki, ko wanda za a haifa nan da shekara 50 100, duk yan shi'a ne. Me suka yi maka? Ba ku haɗa zamani ba, me suka yi maka? Laifin me suka yi maka? Su iyalan gidan annabin da baka son a yi maganan su, menene laifin da suka yi maka? Mutane da yawa muna jin su, muna jin mutane da yawa da sunan addini, da sunan malanta, suna zagin kalman shi'a. Kalman shi'a babbar kalma ce, daga wajen Allah ta fito. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Ibrahim na cikin jama'ar annabi Nuhu, zuri'ar annabi Nuhu alayhi salam. Kalman, ma'anan kalma din shi'atihi. Fawajada rajulaini yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi. Musa ya samu mutane biyu alayhi salam suna rigima, wannan dan shi'a sani magoya bayan sa, ma'ana cikin jama'ansa, wannan kuma cikin makiyansa. Fa kazahu Musa fa qada alai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yaga wannan kalma ita ta dace ya ambaci Imamu Ali a matsayin shugaban wannan runduna. Ya ce Aliyun wa shi'atu. Ya ɗauko irin wannan tasmiya, irin wannan suna da Allah ya sama Musa, ya sama Ibrahim, ya sama Nuhu, ya sama Ali. Kalma kake zagi? In kalma kake zagi, kaji da yadda fito. Daga wajen Allah ta fito, manzo Allah kuma ya ɗauka ya sama Ali. In kalma kake zagi, kaji matsayinta. In kuma laifi ne mutum ya zama ɗan shi'a, laifin wane ne? Na tambaya. Idan mutum ya zama ɗan shi'a, sai ce shi ɗan shi'a ne, to yanzu ya yi mawa laifi ne? Jama'a ku riƙa taya ni da Allah. Ya yi mawa laifi? Bai makuwa laifi ba? To me yasa ake zagin sa? Me yasa ya zama abin tsangwama? Me yasa ya zama abin zargi? In ka ce yana zagin sahabbai, wani sahabin aka zaga? Aka ce masa me? Kuma me yayi aka zagai? Ai ba shi kadai ba ne sahabi, sahabban suna da yawa. Wanda kace ana zagin me yayi, me yasa sauran ba zage su ba? Ya kamata ka zama adali, ba azalimi ba. Ya kamata ka zama mutum ba aku ba. Ya kamata ka zama mutum ba aku kuturu ba.